أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna cikin littafin Tarbiyatul Auladi na Dr. Ahmad Mustapha Faisal, shahi na 19. Mala ya ci gaba da magana akan cewa tarbiyatu labudda an tastabi'a bi nuri shari'atul ilahiyyati wa tasiru wafqa ahkamiha. Tarbiyya ta yaya ba makawa ta samu haske daga hasken shari'ar musulunci ta Allah, kuma a tahe da tarbiyya daidai da hukunce-hukuncen shari'a. Fa tarbiyatu amaliyatun hadifa, tarbiyya aiki ne wanda ke da manuha, laha agaraduha wa ahdafuha wa gayatuha, manuhohinta da abin da ake buƙata da abin da ake son cimmawa duka akwai cikin tarbiyya. Wa innal murabbi alhaq huwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa al-khaliq. Haƙiƙa mai yin tarbiyya na gaskiya tabbatacce shine Allah madaukakin sarki, don shine mahalicci kuma shi ya tsara halittan al'umma kuma ya ba su umarni ga yadda suke so yake so su bi. Khaliqul fitrati wa wahibul mawahib, Allah shine mahaliccin wato fidira, ya kaka tarbiyyar dan adam da halayya ta kasance ta asali, wato kuma ya ba da baiwa iri-iri. Wa sanna sunanan linumuiha wa tadarrujiha wa tafa'uliha, Allah ya sunnanta sunnoni, ya sa ka'idodi don haɓaka tarbiyya da tahiyar ta bisa tsari ɗaya bayan ɗaya da kuma aikinta. Kama annahu shar'a shar'an litahqiqi kamaliha wa salahiha wa sa'adatiha, kamar yadda kuma Allah madaukakin sarki ya shar'anta shari'a da tsari don ya tabbatar da kamalar tarbiyya da gyaruwar rayuwar ɗan adam da kuma arzikinta na duniya da lahira. Wani malami na cewa madinu lil insani illa sa'adatun wa man nasu lawla dinu lawla illa al baha'im. Yace ba shi addini da ka gan shi bai kasance ba ga al'umma wace arziki ne, kuma mutane idan ba addini sun koma kamar dabbobi, ko ba sai sun yi dabbobi kaskanci. Da mai rashin addini ka sa ɗan adam ya hita cikin fidira har ya koma babu wata dabba a duniyar za ta yi aikin da yake yi. Domin misali, duk tarihin da za ka bincika a cikin halayyar dabbobi, za ka ga cewa maza maza ne, mata mata ne. Amma cikin mutane in sun kai inhirafi suka kauce ma ka'ida, ake samun mutumin da namiji ne amma ya ɗauki kai ɗan daudu, wai shi mace ne, ga ya ƙato amma ya delo yake. Kaga sai ɗan adam kawai ya lalace. Ko kuma mace ce ta zama mace hakikatan ta da mace, amma sai ta juya wai ce namiji ce. Har a waye gari a samu irin wasu daga cikin waɗannan matan da Allah ya la'anta suna amfani wasu maza ne suna ainihin maɗigo da ƴan mata, jona kaskanci. Ko a samu namiji na bin namiji dan uwa ne a matsayin wai shi ne ka sha'awa, wanda ko jakkai ba su wannan ko alade bai wannan. Kaga ka'ida ce sun ka sa'a ma gaba ɗai don sun ba addini. Wa madinu abin wa man nasu laula dinu illa al-baha'im. Mutane da zarar an cire addini cikin tsarin su sun koma dabbobi. Wani malami ya ce a kai sun yi dabbobi bace. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal qadar ana li jahannama kaseerun min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum azanun la yabsiruna biha la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha inhum illa kal an'am bal hum adall. Ka gani, adall min al an'am. Domin an'am dabbobin gida irin tumaki, awaki, raƙuma da shanu suna gudu da abin da zai cuta musu, ba su bin kowa sai wanda ke ba su abinci. To amma in mutane sun ka lalace Sai a waye gari suna kai kansu ga halaka da kansu, suna gudun mai umarninsu, suna haɗa mai cuta musu. Iyakar dabbanci kenan. Shine misali. Wal islam abin nan kama annahu kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Walizalika duk wannan ne, walizalika duk wannan ne, fa inna tarbiyata taqtadi hidadan mutadarrijatin yatarattabu ba'daha ala ba'd. Tarbiyya ya'ya a cikin musulunci tana hukunta a samu wani tsari wanda yake zai kasance wato wani bayan wani, tadarij, abi abu daki daki a nasara. Yatarattabu ba'daha ala ba'd, wanda sashen ta zai jero bisa ga sashe, wa yanbani ba'daha ala ba'd, sannan kuma sashen ta ya gini bisa ga sashe. Duk tsawon gini za ka iske ta duk nauyin gini gaba ɗaya ga bulo da ɗai ta dogara. Bulo na ɗai yana ɗauke da duk ginin gaba ɗai, bulo na biyu na ɗauke da ginin gaba ɗaya banda bulo na ɗaya, na uku yana ɗauke da duk ginin banda bulo na biyu da uku da na ɗaya. To wannan shi ne tadariji da kuma gini wani bisa wani. Ta shi da misali, fa kullum min haƙa'imu ala ma sabaqa, duk wani ginin da za a yi zai tsaye bisa ga wanda ya gabata. An aza na ɗaya bisa foundation, an yi kankare, an sa rodi, na biyu bisa na ɗaya, na uku bisa na biyu, na huɗu bisa na uku, na haka za a ta tahiya. Cikin su duk wanda za a aza ba bisa wani ba, bisa iska bai tsaya. Da shi ne misali. Sannan wa yu'addu lima ba'dahu, shi an tarbe shi an gina shi, kuma duk wanda zai zo ba gare shi ya hau. Wal a'malu tarbawiyatu wa ta'limiyatu wato tasiru wafqa tartibin munazzamin sa'idin yantaqilu ma'an nashi. Ayyukan tarbiyya da karantarwa suna taya daidai da tsari wanda zai jerantu mai hawa ya cira ta tare da yaro masu tasowa, min daurin ila daurin wa min marhalatin ila marhalatin fi kulli sha'anin min shu'un. Daga wani ɗauri bayan wani ɗauri, daga wata marhala bayan wata, wani fage bayan wani, wani mataki bayan wani, a cikin dukkan sha'anuna. Wa yahussul islamu ala tarbiyatil abna'i tarbiyatil islamiyyati sahiha. Musulunci yana kwadaitarwa bisa ga ayi tarbiyyar 'ya'ya bisa ga tsari na musulunci ingantacce. Fal aulaya hum rijalul mustaqbal, 'ya'ya su ne mazaizan da za su zo nan gaba. Mata ne su ne uwaye mata nan gaba, maza ne su ne iyaye maza na nan gaba, mata su ne uwaye, su ne kakanni, su ne sarakai, su ne matan aure. ‘Ya'ya maza su ne uwaye, su ne kakanni, su ne yanne, su ne shugabanni, su ne alƙalai, su ne limammai, su ne malamai, su ne kowane irin fanni na rayuwa. Abin da ya ishe ka misali, kowane shekara 100 a duniya za a yi wani zubi sabo. Duk wanda ya rayu ya ga 1900 yana raye, ko da yana jariri ne, to in ka auna 2000 daidai, in an bincika irinsu a duniya gaba ɗai, ba a samun kashi 1 cikin 100. A ce an yi gangami, duk wanda ya san 1900 a kowace ƙasa ana gayyata. Ana samu. Duk na taɓa gani wata rana a Ingila an yi tsere tsere ta mutum ta 'yan shekara 100 100. An ka cika tsere ce an ka shirya, amma ta sama shekara 100 kawai ka shigar ta, kuma da ɗaya su samu kuɗin shiga su taimaka masu tsaki. Kuma Allah an ka samu tsakin da sun shekara 100 cur har da ɗan hayi, kuma an yi gudun da su gwargwadon hali. Kaga dai wani akwai gari mutum ya shekara 100, to domin duk wanda an ga shekara 100 cur har da hayi wajen to kai akalla dai ko zo shi ɗaya wurin ba ɗauko shi an kai ba, Ai ya cantabro balle har ya shiga an kai ta dan kuzami dai haka, kuma an ga samu kuɗi masu yawa. Ƙasar da suka so su yi su gwada mu duniya suna inganta rayuwar tsaki, ɗaukar ci abinci ga 'yan shekara 100 suna tun wani muna da su da yawa inda su shekara 100 da abu suna zuwa gona, suna zuwa makaranta, suna zuwa masallaci su yi jam'i, ba mai ɗaukar su. Muna da su da yawa. Amma in ka auna su ko waren su sada suna 'yan shekara bakwai bakwai, in an ce su ɗauko cikin su 100 su kawo mutum 5 suna samu. Kai yanzu ka shekara 100, to don Allah 'yan ajin na firamare suna ɗauko hotunan kuka gani suna an ka yayi ku firamare kuno a ciki ka gani. To cewa al'auladu hum ƙalubale daga kowace al'umma. In ne ya zama duk an ka shekara 100 duniya za a sabon ɗai, duk wanda a cikin wancan ƙarni ya ƙare sabo ne. To yaya ƙasa ko al'umma ko wani dangi ba su gina tunanin cewa nan da shekara 100 duk wanda a gida ya mutu, in ma bai mutu ba, in ma bai rasu ba ya mutu, in bai mutu ba ya rasu. A waye gari a ce an ƙyale masu tasowa ba wata makoma. Kenan kuna nufin bayan shekara 100 gidanku ya mutu gaba ɗai. In ilimi ne kuke takama gidan, ba ku karanta da ɗiyanku ba, ba ku karanta da jikokinku ba, tunda sun gari karatu shi kenan sai su sha banza. Malaman sun ƙare sai jahilai su biyo baya. A ce da an yi karatu gidanka. In kasuwanci ne kuke yi, kuna daula ta dukiya, ba ku koya ɗayan ku sana'a ba, ba su ne ɗawai su tun an tara musu ci ɗaya za su yi, su ci su shanye su kowa macata, a ce da an yi arziki na gidan. In wani mulki ne kuke takama da shi, kun ƙi gina ɗayan ku su yi cancanci wannan matsayin, ku kun samu amma su sun lalace sun bi ku, bayan kun wuce su zo su zama mabiya ga wasu. To ko ƙasa gaba ɗaya haka nan take, gari gaba ɗaya, jiha haka nan take, haka nan ƙaramar hukuma take. Ƙasa nawa za ka ɗauko tarihi ko wata jiha ko wata, ka ga cewa can da jiha kaza suna da farfesa kaza, suna da dakta kaza, suna da injiniya kaza, suna da lawyer kaza, suna da amma bayan wa'annan sun yi ritaya an biyo bayan yanzu an diba babu wani wanda ka iya cika gurbin su. Amma da jiha kaza ko ƙaramar hukuma kaza ba su da kowa wanda ya sama ya yi kaza, amma saboda su ko sun ta tarbiyyar da ƴaƴansu bisa ga ilimi, yanzu ku da ku ake da dokta da professor da kowa sun wuce, yanzu an da masu sun samu sun maye muku, sun mamaye ku. Haka kasuwanci, haka da duk haka tafi da arziki. To abin da ake nuni da cewa rijalul mustaqbal, rijalul gad, to in har akwai mai sauƙi da a ce ɗiyanka da jikokinka sun lalace, kai ɗaya gyararre, to goma a ce kai kan lalace, su sun tashi gyararru ne, ɗiyanka da jikokinka sun mutanen kirki, kai kan lalace zo kan dabba ma kan zo ka tuba kan gyaru da tsohonka, to ka yi wanda shi ko shi an na ƙwarai, ɗiya ne jikoki sun lalace, ka yi shi arziki. Don kai ka lalace bayan tsufa ka zo ka gyaru, amma ko da aka diba da ɗiyanka da jikokinka duk sun gyaru gaba ɗai, kaga alamar gidanka ya ɗore kenan. Shi ko gwar an na ƙwarai su alihi duk ɗiya na jikoki sun lalace, shi ko ya ga ƙarshen kai da tun yana raye, duk ya san da ya mutu an gama. To jama'a mutum nawa kawai ga tunane ga ɗiyan da Allah ka bashi, abin da ya sha mana kai, abincin da zan ba su, sutura da zan ba su, mu gina musu gida mai kyau, a kawo abin hawa, a kawo abin sutura, a kawo abin kwanci, a kawo mi, shikenan. Mu yi tunanin gina su da gina ƙwaƙwalwarsu da basirarsu, mu yi tunanin tarbiyyar da iyayenmu sun kai muna. Mutum gidansu ko ɗan sarki ne sai shi gona, ya ga da aka kai taki gona, ya ga da aka shikka, ya ga da aka kai be, ya ga da aka noma turbe maimai, har a yi hayi, har a kai ga girbi, har a zo a yi yanka, a zo a yi ɗauri, a ɗauku damma, a yi kaza. Ko dai ya yake gane gare aka fi abinci. A koma yin noma ba don waya samu abu cikin riba ba, a abin a riba tai koya ma ɗaya ne wannan sana'a, sai da sana'a take yadda aka fi abinci, shi a riba tai, ba wani abu zai iya buƙata cikin hikima ce ta a tada yare bisa ga kuzarin biɗa.
Haka nan ke ma ko da gidanku akwai arziki, ko Allah baki miji mawadaci, an ɗauko aiki, komi yi maki akai, wallahi ki koya ma ɗiyarki abinci. Don ke in kisa an ɗauko maki aiki, to dole ne ki ta aure irin hakan. Ko mata da aure hakan, dole sai abu ya ɗore. Duniya ba inuwa bace. In sa ta waye, wani a gindin ice da yamma yana cikin inuwa, wani a daga yana cikin rana. A jima, a jima, a jima, can da ratsaka sai wani a gabas ya koma cikin rana, wani a yamma ya koma cikin rana, a gabas ya fara ganin inuwa. Ko da la'asar ka yi, na gabas wanda sha rana da sahe yanzu shi a cikin inuwa, na yamma wanda sha inuwa da sahe yanzu shi a cikin rana. Duk ba duniya kake ba. Watarka ayyamu. To Qur'ani ya riga ya magana. Duk inda kaga arziki ya tabbata, an taɓa yin tsiya. Duk inda kaga tsiya ta kamari, an taɓa yin arziki. To don haka kakke da ɗiyakki bata iya abinci ba, tun da ke an ɗauko miki mai abinci, iyaka a kawo su kawai bisa dani. A'a, to koya mata abinci ta iya. Don akwai hikimar da ko ana abu in ka iya shi ba ma yanga. Amma da an san baka iya ba gaba ɗaya ba ka iyawa, to ba ha girma ba ne, don ba ka iyawa ne. Amma ka iya an ka an san ma, to shi a girma. An bayyana ko? Ban mance ma akwai wata, na yi wata lacca wata rana, walima ce. Wayanda suka haɗa waliman nan, ai mahalara ce an kai ta matan aure. Aka gaya mun cewa na irin wannan bayani, sai wata ta aiko takarda ce ita ga matsayinta a gidansu wajen mahaifinta, kuma ga tarbiyyar da mahaifinta ya mata, kuma yanzu haka gidansu akwai 'yan aiki da maza da mata. Maza su kai ma mijinsu abinci can ba ruwa da su, su da kuma mata kai musu abinci. Amma Allah da duk miji take da girki, ita kawai mijinta abincin zai ci da baki ne da kanta. Dai ta zo bai lada ne, ba mulki ta zo gidan miji ba. Kuma duk wata mata da ka takama irin wannan take son ta kai, amma ta ga tana abinci da hannun ta ba miji, ta san shi a girmanta. To yanzu mata mutum nawa ka dibi haka nan? Wata ba halin ɗauko aikin sai an sulhu a ci, amma don sheri inda ta abinci ko za ta ɗora mare kawai ita ci da kai ka girma. Kuma da an yi magana cewa ai mata ba a ce su zo gidan miji su yi abinci ba, i amma ya ɗauko wannan matakin kuma ku ba ku jin daɗi. Dole shari'a musulunci mun ga yadda manzon sallallahu alaihi wasallam ya zauna da mata ne da iyalai. A faɗa min cikin gidan manzon Allah wacce ke akwai mata da su matan kowar duniya gaba ɗaya har lahira. To a faɗa min aikin gidan manzon Allah wanda ya ɗauko suna ma Aisha abinci da sauransu Hafsa. Ali da Abi Talib Allah ƙara masa yadda, da aka kai faɗi matu ɗayan manzon Allah wata ko wace mace daraja duniya, ai ta wani abinci hannunta ya kanta, har ta nemi koken a kawo mata mai hidima. Manzon Allah ya faɗa musu abin da su yi na kiyamu laili da addu'o'i, ya musu ya yi matsayin mai hidima lada gare su. Ko sai hikima da a ciki da za a ce kowace mace a tsaya matsayin da an ka mata ba ta da aiki, in mace ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta zanna miji ya ganta ya ga shawa, abinci ya daho ya kawo. Da ai wannan matakin, to shi ko kan taka ciwo sai dai ta gidansu, ko paracetamol bai sayi, duk lahiya ya sayi ko can. Ko kan taka ciwo sai ce to sai buga ce a zo a ɗauke ta ba ta lahiya. Bai ku iyaka ta ta ganta ya dawo ta sai ta warke a kawo mai. Shi kuwa ya da to saboda Allah ya yi wannan rabon aikin ya kuka gani. To tun da dai mazan mu suna sai muku magani, su yi jinyar ku, su yi muku lalurorin da ba nasu ba, to ku Allah ku yi tuwo da hura. To shi da misali. To shi da misali. Fal auladu ya'ya hum rijalul mustaqbal, su ne mazaizan gobe, har ana cewa yara manyan gobe. Wa qad adahum tashri'ul islami ga inatan kabira, shari'ar musulunci ta ba su kulawa mai girma. Wa hassahum bi janibin azimin min al-ihtimam, ta yi kulawa ma da yara a ɓangare daban-daban fiye da manya, domin su manya an riga sun kai matsayin Sun yi hankali. To an yi kulawa da wanda aka jin tsoron a yaudare shi, ana shiga hanyar banza. Wadalika muhafazatan ala qiyamil mujtami' salim, duk a kula da ɗorewar jama'a al'umma musulmi ta ƙwarai. Mun ga girman manya, mun ga suna bisa hanyar ƙwarai. To mu yi kulawa da ɗiyanmu da a can ƙasa wasu tasowa, duk su za su yi canjin waɗanga manyan nan gaba, ko tsufa ko rashin lafiya ko mutuwa. To yanko mun kaman ce da ƙananan mun kula da manyan ɗai, to wata in ba manyan fa, in ba don mai koyo ba, da gwani ya ƙare. An gani? Wasiyanatul abradihi min al-fasad, kuma tarbiyyar yara ita ce ke kiyayewa ƴaƴan al'umma, ɗaiɗaikun mutane daga ɓanna. Fatashri'ul islami yuhafizu ala dibli منذ أن تدب فيه الحياة وهو لا يزال في بدن أمه. Shari'ar musulunci ɗaya ce ta kiyaye rayuwar yaro tun da sadda an ka hura mai da cikin cikin uwa ta yi. Amma shari'ar musulunci ta azama yana da haƙƙi, akwai haƙƙi a kai ne, yana kuma da haƙƙi. Misali, manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da inganta ya faɗa mana cewa inna ahadakum la yajma'u fi badan ummi 40 yawman nutfatan, summa yakunu adaqatan mislu dhalik, summa yakunu mulghatan mislu dhalik, summa yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ru'a, fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Zuwa ƙarshen hadisin. Kenan da ciki na mace ya yi kwana 40 so uku, wata 4 kenan. To daga bakin sannan mutum ne. Ana ko haihuwar yaro ko yarinya a cikin ciki daga akalla wata 7, wata 6 abin da ya sama. To amma shari'a ta aza mai zama mutum da zarar ya yi wata 4. Duk sanin ne hadisi ya tabbata cewa an hura mai rai. Madama ko an hura mai rai, to in an zubar da shi an kashe mutum. Ran nan da a cikin jiki ne shine a cikin jikinka. Don haka zaran ciki ya kai wata 4 abin da ya sama, to mutum ne, an hura mai rai. Tun cikin risala an yi magana akan diya da su kisasi, dima'a da hudud, jinayat, wa fi jalil hurrati gurta abdun awalida. Duk wanda ya bugi mace ɗiya ba boya ba, tana da ciki, kuma cikin nan akalla ya wata 4 har ciki ya faɗo ta yi ɓari sanadiyar wannan bugu, sai ya biya diya, ya ba da bawa ƙato namiji ko kuma yarinya budurwa boya ko yanga ga uwayen wannan ɗanɗan ko ɗaya da ta faɗo. Janin, abinda ba a gani ba, daga nan aka samu kalmar jinna, jam'un janinin ajinnatun, wa antum iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Ajinnatun jam'u janinin ne. Jinn da jinan da jinna dukkan suna magana akan abin da ba a gani dai, almastur. To ba a gan shi ba, yana cikin cikin uwa ta yi, amma an kiyasta da bakin samun cikin zuwa yanzu an yi wata 4, amma an kayar da wannan ciki ga diyar da Allah ya dora ga wanda ya wannan, don ya kare mutuncin sauran jariran a cikin cikuna. Na ana magana an yadda a biya diya ne don kamar haɗa'u ne, ba magana bace ta an zub da shi digangan amdan jiharan naharan a biya kuɗi, wani mujirimi ya ɗauko asake a kakkace shi a hito da shi waje a matsayin nama nama. Shi wannan magana hukunci sai dai Allah. Na ana magana ne kuskure ne an ka buge ta da ciki sai ciki yanzu biki, amma kuma ya wata 4 nan ne aka mana an yadda a biya diya kaza. To masu kai iya a zudda cikuna su bala'in su da su da wani sun ka zudda cikin sai dai Allah. Ɗa ko ɗaya suna cikin ciki, suna da rai, suna ci, suna sha, suna motsi, a yi jinga da mujirimi mara imani.
Ya yi kisan kai, ita mai cikin ta da ai kisan kai, waliyatu sai da ai kisan kai. Kuma abin da ya jawo wannan kisan kan fa bai girman kisan kan ba. Ya subhanallah, zina ce an kai an samu ciki ba bisa ka'ida ba ta shari'a musulunci, haramun ne. Yan budurwa da saurayi ta yi wannan buwa ɗari ɗari za a musu a kan su gida da shekara ɗaya, in an tabbatar da ba su da hauka tare da su, masu hankali ne cikakku. To haka ga shari'a ta ce ai bula 100, amma sanadiyar wannan da za a yi wannan zina a samu ciki, to wasu su ɗauka ai abin da ya kamata don ka aiko ya duniya a kashe shi, a zubar da shi. To Allah ya rubuta, mala'iku sun rubuta, a ajiye rakon. Kuma cikin hikima ta Allah da duk an kai wannan sai Allah tona asiri, abin da aka gudu sai a sai an gane a da cikin kuma ba ka take da mare ko? To an yi uku babu, ga dai zina, ga kashin kai, ga kunyar duniya, in ba a tubu ga kunyar lahira. Me an kai? Allah shaida mu. To shari'a musulunci ta kula da jariri da ya kai wata 4, ta aza mai haƙƙi, mai rai ne, ana kula da uwa tai, domin ga lokacin komi tai yana ya shahuwa tai. Na rubuta a cikin littafi na Tarbiyatul Auladi, huququ zawjayn wa Tarbiyatul Auladi fil Islam, haƙoƙan ma'aurata da tarbiyya a musulunci, cewa ana fara tarbiyyar yaro a ƙaliyan tun sadda an ga samu ciki dai. In yaro ya wata 4 cikin ciki, in uwa ta sha taba sai ya sha taba, in ta sha giya ya sha giya, in ta sha ƙwaya ya sha ƙwaya, duk abin da ka sha shi ma ya sha shi. In goro ta ci ya ci goro, komi ta kai sai ya koma ya don ga sannan ma komi ya shaye ta zai ta kai tsaye wurin shi ta hanyar jini. Mace lokacin da ta samu ciki ba ta haila. Idan ka karanta littafin abin nan Umratul Bayan fi ma'rifati furul a'yan na shirin Ahadari, malam ya kawo magana cewa lokacin da mace ta samu ciki, jinin nan da ka zubowa kowane wata don a wanke mahaifa a tabbatar da ba ta da ciki, to ta samu ciki sai jinin ya dakata. Cikin hikima ta Allah subhanahu wataala, dama an wa mace wannan damar ta kasance kowane wata tana haida wannan kwai ya fashe mata a matsayin haila, don Allah ya kaddara mace ta samu ɗaukar ciki ta haihu. Kayan mace ta samu wannan kwai da ka fashewa zan haila da ƙuriciya ba ta samun ciki. In ta shekarun tsuha har yanzu haila ta ɗauke kuma ba wannan kwan kuma ta ba kwakwai, to ba ta ƙyanƙyasa kuma ba ta samun ciki. Hikimar Allah subhanahu wataala, da zaran halittar ƙwayan maniyi sun ka shiga cikin mahaifar mace, Allah ya nuhi wannan ya zama ɗan ɗa ko ɗiya a cikin mahaifa. Da aure zai rabu da wannan mata, bata koma taɓa saduwa da wani ɗan namiji ba har ta haihu, ɗanɗanan lahiya lau ko ɗaya na lahiya lau take cikin cikinta. Domin mi abin ta ɗauka ga cikin cikinta, Allah ya tandami abin cikin cikinta, ba da buƙatar shiga wani maniyi kuma yanzu. Domin duk wata wannan kwan da ka tahowa ya hoshe ya zube ke ya zama haila, to yanzu bai zuwa, bai zube kewa. Da duk ya zo sai aka sa su kashi uku kowane wata. Kashi na farko wanda ya kyau, khulasta dam al-khalis na ƙi, sai ya koma cikin jikin yaro yana toha jiki ne, ana gina jikin yaro da shi. Na biyu mai daraja ta biyu wanda bai kyawo na farkon ba, shine zai koma ya zan an ajiye shi a matsayin sito ga hantsan mace, zan shine nono za ta kasancewa ta bayan nan gaba in ta haihu, sai ga nonon tana kumbura, ana storing din wannan. Na uku wanda adda gwalo bai da wani fa'ida da zai unhanar da jaririn ko ya samar da nono, sai a yi fakiti na gehe, shi ko unhani ne rabu za a haihuwa a zo shi matsayin giris a wacce ke gaba ɗaya a ƙasa. To bisa ga wannan Allah subhanahu ta'ala ya gwada cewa lalle mace lokacin take da ciki, tasirin duk abin da shahi ta shahi ɗan a cikin cikinta. In bugun ta kai, ka bugi jaririn a cikin ciki. In tsoro ta jiya, jaririn a cikin ciki ya ji tsoro, ya rigita. Akwai wasu ƙabilu masu jaruntaka a ƙasar, an yi samun su ƙasashen irin tsakanin Libya da yammacin Algeria da ɓangaren arewacin Nijar. An ce wasu Tuareg saboda yawan tahiyar dare da rashin tsoro da jaruntaka, wanda muke cin Azbinawa da Hausa. Asali wasu fasa'il ne na ƙabilar Larabawa na Sahara. Sun yi kowa jaruntaka da rashin tsoro. To me yasa? Tarbiyya sun kai kowa iyawa. Na farko, in mace ta samu ciki cikin zuri'arsu, ba a bari ta duk wani abin da ta mata hankali, ba a ba ta labari mai tsoro, ba a hirgita ta, ba ta mata da hankali, ba a bata mata rai, ba a bari ta wahala, don tanadinta aka yi kamar kwai har ta haihu. To tun da yaron a cikin ciki bai taɓa sanin faɗuwar gaba ba, gani gaba ne bai faɗuwa, bai taɓa razana an kai rawar jiki ba, jiki ne bai san wannan ba. To bayan an haihi yaron kuma, doka ce tasu, baya da za a yi ɗanɗansu a tada shi bacci. Abin da muka tashi tashi kai wasaka. In Allah ya sa baccin da ya kamata ya gama tashi zai da kai ne. To su ga dokar su ba ta da yaro bacci, ƙara shi aka sai ya isai ya tashi da kai ne. Domin ta da yaro bacci bai tashi tashi ba, hirgita wace gare. Kuna gani duk da wani abu an kai sai yaro ya yi haka, dan jariri fa, ko abu mai nauyi an kai za ga yana haka. Sannan iyayen mu za ga can da suna kula da nan, ko wani zo da wani a cikin shi kwana ya kai, saboda sarki ne. To yanzu ba ga yana kwana, ga an sa jita da abin nan da sukoki an fulfaya ana disco cikin ɗaki, bango na motsa balle shi, duk an girgije shi tun yana ɗan ƙarami. In gari da tashi da imani ko da wani ƙarhin jaruntaka, an girgije yaro tun yana ɗan jariri, yana tashi zai fara haka, shikenan ya kaɗe. Wallahi abubuwan ga duk rubutu suke. Na taɓa waɗa mai aboki na ce yanzu ƙasar ga inda mutum zai ce zai buɗe ofis na consultancy na ba da shawarwari ga tarbiyyar 'ya'ya da zamantakewa mutane gidansu, gida ma'aurata, za a gane wawa. Sai a ce abin da ake yi. Wala muna buƙatar wani abubuwan. Muna da buƙata ga samu masu ba mu shawara akan wani abubuwan. Illa mu ɗauka yi ɗaya muka yi. Kaga dai mota sai mun iya muka shiga. Mu saura kuɗi ma a koya muna, mun yadda a koya muna. Mashin muka sawa mun yadda a koya muna, ba mu iya ba. Ko keke sai an koya muna, tela sai an koya muna, hansa sai an koya muna, rediyo da recorder duk sai an koya muna muka yi. Amma mu yadda dai washi aure da haihuwa da kuma shi ba wasu an koya muna ba. Tarbiyya ita kowa iya, ai ta yi. Da mayan ta jakkai, da mayan ta dawaki, da mayan tarbiyyar shanu, da mayan kowa da wanda ya yi. Tuna da bahiya in ba ilimi duk dabbanci ne aka yi. Da haka ya nuna cewa duk mace mai ciki ko ta ji ba ta da lahiya, katta yadda a ba ta labarin da kai, ce a sha kaza, ai in kin ji kasala kaza aka sha, wallahi kake da wannan labarin banza. Muddin kina da ciki kina da hadari mai yawa, ba ɗaya kike da sauran wanda Allah ya halar empty ba, wanda ai empty ko me sha sai dai wahala ya miƙe. To ke yanzu in ki sha wani abu na iya illa ga ɗanɗanki, ki samu wannan illa har shekara 40 masu zuwa ko 50 ga abin da ki haihuwa. Don haka ana iya shan wata ƙwaya yaro na cikin ciki zama haukaci, ko da aka haihuwa ta haukaci, don ƙwaya ta haƙarin ƙwaƙwalwa ta yi kuma ya sha ta. In an ce ga ɗan ƙwaya ta wanga jikan ƙwaya ne, don uwa ta kashanta, uwa ta ya ƙwaya shi jikanta ne, in ga wanda yake daidai. An fahimci wannan ko? Don haka in mace ba ta lahiya, ko kan taka ciwo, ko ciki, ko zazzaɓi, ko mi, a kai ta wurin likita. Saboda hikima ta Allah, duk da likitocin ma na mata daban, Wasu ƙwari akan mata masu ciki da yara ƙanana, su ƙwararru ne wannan layin. Likita mai diba manyan mutane bai san wannan layin ba in ba special yayi akan wannan ba. Kaga shi sai ya auna ya ga me ya kamata a bata, ya girman cikin, ya watanni ne, ya nauyinta, ya she, sannan ya gane kuma magani kaza dace wanda bai illa ga cikin gare ta. To muha ko waje dan kasala ya sa abin da sha, duk likitoci muke, duk ƙasar ga ciwo biyu ne, daga ɗan sabara sai ɗan kanuwa, kaza kaza, ai ɗan sabara ne jika, ko kaza ka ɗan kano mani. Ciwon da sai an tai wata ƙasa kila abinci ko yadda yake a san magani ne, wasu shiga 40 suna bincike a kai ne, munan ga haya muka ba da magani ne naira 20 shaka tahi. Subhanallah, saboda ɗaya jahilci. To kaga nan wuri ya gwada mana ashe wasu abubuwa da ka faruwa ga yara ba mu san dalili ba, tun ma suna cikin ciki abin ka faruwa. Ai mutum karanta akwai littafin na rubuta shi ma akan wannan ɓangaren, na hidda babu musamman akan haɗarin wato yadda ya kamata a kula da mace ta samu ciki. To bisa ga wannan Allah ya ba dan da haƙƙi tun cikin cikin uwa, wala yazalu fi badan ummihi zalika bi an harama abin harama ijhal. Musulunci ya haramta a zubar da ciki, kaga tun farko kenan an kare haƙƙi ne. Yadda Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, ka ku kashe kawunan ku, to kuma Allah ya haramta a kashe wanda a cikin ciki, shi ma nafsu ne. Wurin annan nafsa bin nafsi ma wannan hukunci yana shafa ko jariri a cikin ciki an ka kashe, to ana kashe wanda ya kashe shi in an koma an nafsu bin nafs, inda kisan gilla ne da hiraba. Wa ba'da wulada, haka bayan an haihi yaro musulunci ya tanadar mai haƙƙi, ya hasunuhu min ad-diya, musulunci ya tanadi yaro an kare shi ga tozartawa, a haye shi a yas haram. Wata ta haye ɗanɗa ta yadda shi ta tayyata kamar ta kashe shi ne. Duk yana da buƙatar kulawa tun da bai iya kai da komi, dabbobi na iya halakar da shi, yana iya suƙewa, yana iya mutuwa, ba ruwa ba abinci sauransu, to duk ɗaya ne kamar kisan ne. Kaga musulunci ya haramta wannan duk ya kare haƙƙin jarirai. Bai zata nasaba ilahu min walidayhi, don haka musulunci ya danganta kowane abin da an kaiwa yana da alaƙa ta tsatso daga uwaye ne. Ya haihu shi tsakanin uwa da uba, sai ce ɗan ɗan wance ne da ta haihuwa da mijinta wani. Don abin a hikima ga dangin uwa ta ga uba ne, ko da ya rasa ne ya koma nan bai tuzarta. Ya haihu shi da uwa kawai ba uba, mace ta yi ciki ta haihu ɗan ɗa bisa ga haya ta zina. Saboda tausan musulunci da jinƙai game da jarirai, musulunci bai ci aka wani mata ba ga ta da ciki. Mace ta zo da ciki ta ce ta yi zina, a yi mata hukuncin Allah da kanta ma misali ana shari'a musulunci 100%, to ba a kashe ta sannan. Domin an ta yi zina an kashe ta, to shi cikin wa mi alahi ne. An gane? Afara'aita alladhi tawalla wa ata qalilan wa akada, a indahu ilmul ghaib fa huwa yara, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wuzra ukhra wa anna lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa wa anna ila rabbikal muntaha. In ta yi zina ta ce a mata hukuncin Allah, ko kuma an kama ta za a mata hukuncin Allah, to shi ko jaririn a cikin cikin tawa, to sannan ba wai kashewa ba, ko da budurwa ce a ce a mata bulala 100 ba a mata, don ana mata bulala 100 yaro ya halaka. Ita in tana iya ɗaukar bulala 100 to shi bai iya ɗauka, don haka a bari sai gaba. Wannan ciki ya kare uwa tai, ta samu ƙarin kwanuka da watanni cikin duniya, ta rayu albarkaci ne. Yawar zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama wata mata ta yi zanta samu ciki, abin yadda mita shi ya sha mata kai. Ta zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbai ta ce ya rasulullah, na samu wani haddi daga cikin haddin da Allah ya hana shi, ɗan yarin jaye ne, amma yanzu ina so a tsarkake ni. Manzo Allah bai so haka nan ba sallallahu alaihi wasallama, ya so da ta ƙyale can ta can ba wanda ya sani.
Bisa ga ta kawo ka ta mata hukunci. Duk idan ka kawo ka aka hukunci ba Allah rahama asiri, haƙƙinka bayan naka akwai ƴan uwa da wasu masoyan za su baƙin ciki. Shi yasa musulunci ya hasu wanda ya laihi ba kama shi ba ya tuba ga Allah kai faɗa ma kowa yahi, bisa ga yazo ya ce a mai hukunci. In zo ya ce a mai hukunci za a yi mashi tun ta bayan ya zo gaban kotu ko gaban hukuma, amma kuma ba ka an so ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hanyoyi daban-daban duk da cewa ta ka ya Rasulullah ga inda ciki ba da uba. Me ya waru? Wani iskin cikin dare ya samu makami ga makoshi ya mai haɗi, tun daga nan na samu cikin nan. Shi ke sa a ce a yadda a yadda, domin nan ayar ta ce ga ciki ta samu bisa ga haƙƙin, bisa ga haddin Allah. Ai manzo Allah bai ce wai miki shi ba, ba tambaya. An mai laihi ya gabata shi ɗai laihin da kuma mutum biyu ɗaya ka iya yi ne, to wannan da aka kama shi ɗaya an kama. Duk ɗaya a su da musulunci ba a ce ga mace an kama da zina ko da ciki ta haihu to sai ki faɗi wanda miki shi, kai ko kana shan kashi, kai alƙalin kana murabus, domin don za ta faɗi ƙazahi za ta yi mai wa kama shi. Ki gama laihi biyu ga zina ga ƙazahi, ki zina kin samu cikin banza, kuma ki wani ba Allah ƙazahi salihi, to ba mu yadda ko kira ne ba a yi. Don haka nan nake kira ga lalle duk waɗanda ke aiki wanda shahi tsaron mutuncin mutane, irin musamman aikin hizba da sauransu, wallahi su yi karatu. Kuma wallahi jahilan da a ciki su yi ta wallahi ya haisa gare su, duk suna jawo bala'in da ya gyaran da suka yi. Babu inda musulunci ce a bididdigin mutum sai an ga laifi ne. Duk wanda ya san jahili ne yana wannan aikin wallahi ya bari, sai ya ilmantu. Littafai akwai akan hizba, ko na shi Abdullahi dan Fodo ya rubuta littafi akan hizba kai guda uku. Aikin sa kai na taimakon al'umma duk tsaftace al'umma yana da kyau, amma sai mai ilimi yadda zai aiki ya taimaki mutane bai tozarta kowa ba. Amma inda za a zo a sa tarko a laɓe wani wuri a jira mutum ta gaba kai ma an laɓe an kama ka sani kuma. Allah shaida mu. To bisa wannan manzon Allah bayan dai ya tabbata mahita bata tabbata ce ya Rasulullah ni wala ya nake mai hankali nake, kuma ga abu shaidan ya rinjaye ne na ce nayi ai mai hukuncin Allah. Manzo Allah ce to tahi in ki haihu sai in ki haihu sai a miki. Da ta tahi ta haihu, manzo Allah ba ce a rubuta a aje ba matan nan rada ta haihu a gano inda take wa an ka ba ajiyar ta don a kamo ta. Da ta haihu da ta haihu ta yi ba ta kuma da manzo Allah bai tambayar ta sallallahu alaihi wasallam. Ya hasu ta tuba can ta haihu ta tawo ɗanɗa, ya Rasulullah ganna dawo ke cewa ni ce wadda na haihu kaza, ce to kin dawo. To yawan ga yaro yanzu kuma an karɓa ki da shi ba a san wanda zai iya riƙa shi kamar ki ba, ta sake yayi shi sallallahu alaihi wasallama. Jide sanadiyyar yaro shari'a musulunci ta ba mace kariya fasika bayan ta yi imani ta tuba ta samu hukuncin Allah, an ka ce sai ta rayu har shekara 2 don abu. To ina mai zuwa ya sha ƙwayoyi a zubar da ciki ko a yi ma ciki lungu ciki duk ya zubi ke. Eh? Wani ma ya ce mai Allah gub ciki ma ana iya shan ƙwayoyi ya zube, wasu ba shan ƙwayoyi ake ba, ƙara aka zo a daddanne shi a mummuke shi ya mutu, a yadda da shi nama nama. Mujirmancin da ake ƙasar nan akan waɗannan jaran ɗaya Allah ya ji huru faɗa a ƙasar ga. Akwai wasu waɗanda Allah bai wa tausayi da jinƙai ba, su sun yi karatun na likitanci sun buɗe wasu asibitoci na yankan jama'a kawai. Fir'aunona ne ga sun suna ba a san da su ba, duk ko fir'auna dama shi bai koyan wanda a ciki sai a haihu. To su fara'ina na al'asar su cikin ciki masu kai kekkewa, duk da ba su kuɗi, kowane wata kuɗi ne daban, mai wata kaza dubu kaza, mai wata kaza dubu kaza. Jama'a labarin abin da naka jiwa ana yi ne ko ba yi ne? Wanga bala'i kaga ya ishe mu, sai dai mu tutuba ga Allah. Kuma tarbiyya ga ɗayan magani. In mu waɗe mu tarbiyya mun ga tsare sai da Allah ya ce insha Allah za a samu ƙarancin wa'annan bala'o'an da ka faru haka kai ga zuwa da cikin ko aka shiɗa. Allah shi da mu shirya zuriyar mu.
Ya tsare mu da mu lafiya. An fahimta? To mala ce to daga wannan ne wa wajaba al-islamu ailan alal walidaini, Allah ya wajabta ma musulunci ya wajabta ma uwaye guda biyu alqiyam bi hifz huquqi abna'ihim, su tsaye da kiyaye haƙoƙin ƴaƴansu, haƙoƙin ƴaƴansu, wal inayatu bihim, da kulawa da su, min fi fatratin rufula, tun suna ƴan yara, wa fi jami'il fatarat, ga dukkan ɓangarorin fatarat umrihim, na ɓangarorin rayuwarsu. Musulunci ya wajabta ma uwaye su ɗauki lalurar ɗiyansu har ɗiyansu kai matsayin ƙarfin ɗaukar biɗa abinci da kansu. A cikin risala ta Abi Zaid Qairawani rahimahullah ya magana cewa dole ne uba ya ciyar da ɗiya ne ƙanana har su balaga su isa aiki, sannan kuma wala zamana ta bihim, sun balaga ba su da wata tawayewa ta jikin da karam su da abinci. Da zai balaga amma ga makaho ne bai iya zuwa ko ina da abinci, har yanzu uwaye ne su ciyar da shi. Da zai balaga kenan ga gurmu ne ko jan ciki yake, jan gindi yake, bai tashi bi abinci, uwaye dole su ciyar da shi. To me yasa? Domin ai da makaho da gurmu dukkan su akwai sana'o'in da kamata a koya musu. Duk wanda Allah ya anshe idanu sai ya bashi ƙwaƙwalwa ta harda maimakon idanun nan. Mista an ka kime da shi hafizin Qur'ani, hafizin hadisai, masanin ilmi. Yanzu nan garin muna da barista wanda makaho, barista ne ya gama lauɗi ne ko makaho ne. Muna da hafizan Qur'ani makahi, muna da ƙwararru ta kowane fanni a cikin duniyar musulmi harko da yanzu, wanda kuma ba su idanu. To magana ko mai tahiya ƙasa ko gurmu ko mai jan gindi ya zan ƙwararre ga injiniyarin ko wannan ba su ƙirguwa. A ƙasar Turai kana tuna wani wanda ya takara ta shugaban ƙasar Jamus amma bisa wulciya ya ka tahiya, shi ya na biyu da aka ji ƙuri'a, farfesa ne ga bisa wulciya ka tahiya, ya yi karatu ya ƙware, ƙwararre ne, injiniya ne, har ya kai matsayin hatsari shi takara ga jam'iyya ta yi, yayi na biyu. In nan ne in ka gane wurin jam'iyya sai in bara zai yi, in gane ofishin jam'iyya sai in bara ta wuyi. To muna masu ƙahon ma an wanda su balle wanda ka taya bisa keke tun daga ƙata na yawon mola sun zan yan banga siyasa su je su kashe mutum akan dukiya abin da wasu 10,000 2,000 a zudda jinin mutane a tashi a wace kamar an kashe kare. Kuma duk ɗayan ga wasu uwaye yadda su an kai wani cinta ya kwasa ya ce ku ta mutai likulli saqidatin laqidatin, ko mi an kai akwai mai cinta, tunda kai baka so ɗayan ka yi so ko mai so ya kira su ya tara su ya gwade su sai ya ɗauki kuɗi da gida. Tun ina ta shi ɗaya ba shi kokobo, amma da kwashi tawaga ta banza buwa banza ya kwasa ya sa su alhaji sai da tsare ta wata kuma ɗaya mutane ba ne duk mai zuwa ya siyasa da ɗaya ne ka yi to ɗayan na uwayensu ba da su an kai ba, to wani ya cinta ya sai wannan musiba na zama da ita. Har yanzu ƙasar nan ana zuwa wai a yi bangar siyasa a kashe mutane a wace ba hukunci ba a kama kowa. Wannan musiba ce babba, kuma ba bala'in da ya kawo wannan matsala in bacin rashin tarbiyya. Da haka kun ga wannan gurmu ko wanda ka tayar wurciya ko abu sai akwai wani Allah ba kwakwalwar ƙwarya ba. Fallahi alhamdu wal minna, akwai wani ba Allah yanzu na a garin nan bisa keken gurabu yake tahiya. To shi injiniya ne har keke ka kerawa, kekunan gurabu ma ka kerawa yana sayawa. Ko shekaran jiya guramin wasu inda kera kuma ya zo da kai ne bisa keke, shi sana'a ta ya kai na kerawa ba, bai yadda ya bara ba. To suna nan suna iya saƙa, suna iya sassaƙa, suna iya kanikanci, suna iya bi, amma an ƙi koya musu sana'a. To tun an ƙi koya musu sana'a a ciyar da su tun an haye su. An gane ko? To Allah shi da mu. Wal abaye wal ummahati, wajibi ne ga uwaye maza da mata an yi alamu anna amra tarbiyata laysa amra tarbiyati laysa bil amr yasir. Uwaye maza da mata su sani wajibi ne su san cewa al'amarin tarbiyya ba al'amari ba ne ƙarami ba, ba al'amari ba ne mai sauƙi. Wa innama huwa al-muharrik al-asasi li suluki al-walad, Shine injin na farko da za a tayarwa ya gudanar da rayuwar wannan yaron da za a samu. Kuma kai baka san kowane iri Allah baka ba, namiji ko mace, darajarka da matsayinka da iliminka da baiwarka da Allah ma, kila wannan yaron ko yaron sun hika baka sani ba. Da ka musu tarbiyya na sai ga sun wuce ka, in ji Allah. Amma da ka ƙyale su ha, ba su wuce kowa. Kowa ya kaddara ma ɗaya ne suna zama fiye da shi, ko me ya zama kuma.